Yanzu ga shi Rarara ya jawo kansa reni. Kun ga abin da Davido ya ce, da a ce kana da ilimi da na yi magana da kai, amma baka san komai ba. Ba ni na ce ba, in ji Davido. Abin da Davido yake nufi, bari in fassara muku. Rarara ba shi da ilimi, bai san komai ba, bai iya Turanci ba, bai iya karatu ba, da a ce ya iya wa'annan duk da ya yi magana da shi. Taƙaice Rarara ya kira Davido dabba, Davido ya kira shi jaki. Ina da wasu 'yan tambayoyi zuwa ga Dauda Kahutu Rarara. Lokacin da aka sace wa'annan yaran marasa laifi, iyayensu suna ta kuka, wasu ma a nan damuwa ya kama su sun faɗi sun mutu. Rarara, menene kai domin ka taimaki iyayen yaran nan? Lokacin da duniya ke buƙatar ta san me ke faruwa a Najeriya, Rarara, menene kai domin ka jawo hankalin duniya akan matsalolin da ke faruwa? Sai ga Davido, wanda ba ɗan siyasa bane, ba shugaban gwamnati bane, ya yi amfani da sunansa da kuma shahararsa wajen nuna wa duniya cewa yaran talakawa a Najeriya na cikin haɗari kuma suna buƙatar taimako. Rarara, menene matsalarka? Jiya na yi magana da Turanci, sai aka ce me yasa ba zan yi magana da Hausa ba, saƙon zai fi isarsa. Da ba don wannan rikicin mun san cewa na Turanci bane ba, na masu ilimi, da sai mu ce anya Rarara ba kishi yake da Davido ba, dan an kira shi World Cup ya je ya yi representing din Najeriya a matsayin mawaki, shi kuma Rarara ba a kira shi ba. To ai da Turanci ake. Davido ya represent ɗinmu a World Cup saboda ba harka omologo ba ce ba, harka ce ta masu Turanci da kuma duniya gaba ɗaya. Maimakon Rarara ya yaba wa Davido saboda ya nuna damuwansa akan yaran nan da aka sace, a'a, sai ya koma yana sukarsa, yana zaginsa, har da kiransa dabba. How dare you, Rarara? Ni dai a gani na, duk wanda ya amfani da muryarsa wajen faɗa akan waɗannan yara da aka ɗebe ya cancanci a yaba masa. Ba wai saboda mutum mawaƙi ne ko fitacce ba, a'a, saboda ya nuna tausayi da damuwa, kulawa ga jama'arsa. Abin da ya kamata ka tattauna a kai wallahi ba Davido ba ne. Kamata ya yi, tunda kana kusa da gwamnati, ka yi magana da su, tunda Omologo yana jin maganar ka kamar yana ɗan shakkan ka ne, ka yi magana da gwamnati yadda za a san yadda za a yi a kwato wa'annan yara, saboda duk sun san inda wa'annan kidnappers ɗin suke. Abin da ya kamata ka ƙara tattaunawa a kai shine yadda za a daƙile sace yara nan gaba, saboda ba mu sani ba shin yaran Mufi suna nan safe ko yaranka suna nan safe, ba ka sani ba, sanin gaibi sai Allah. Idan wani ya yi magana akan wahalar al'umma, amsar da za a bashi ita ce hujja, ba zagi ba. A yau mutane da dama suna yaba wa Davido saboda ya yi amfani da dandalinsa wajen nuna wa duniya halin da Najeriya take ciki. Rarara, me kai? Wannan ba laifi ba ne, Davido bai yi laifi ba, nuna damuwa ne. Rarara, yau da yaranka aka taɓa, na tabbata sai Tinubu ya kawo ƙarshen kidnapping a Najeriya. Maimakon ka dinga kai wa Davido hari, sai ka fara tambayan kanka, shin menene kai wa Najeriya? Menene kai domin kuɓutar da yaran nan? Menene kai domin iyayensu? Na ji daɗin yadda 'yan uwana 'yan Arewa suka fito, kuma Musulmi, suka nuna rashin goyon bayansu akan kalaman da Rarara yi, sannan kuma suka yaba wa Davido. Wannan yana nuni da cewa a shi zaman lafiya akan ajiye addini, akan ajiye yare, akan ajiye kabilanci, a fito kawai a faɗi gaskiya da gaskiya. Da ƙarshe ina addu'a da fata cewa duk inda yaran nan suke, Allah ya fito da su, Allah ya kuɓutar da su, Allah ya kare su, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Allah Ubangiji ya tada mutane kamar su Davido masu kishin Najeriya domin su cece mu, su kuɓutar da mu daga wannan hali da Najeriya take ciki. Kai kuma Rarara, Allah ya shirye ka.